Wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To yau dai muna Lahadi ne 29 ga watan Dhulhijja na shekara ta 1442 bayan jana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Agusta na shekara ta 2021. Kuma kamar kowane mako, a yau muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kinan Kano, wanda kuma a kodayaushe shine yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya mun yi bayani akan yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da bayinsa muminai da mala'iku da annabawa da salihai da muminai a junansu, wanda wannan ita ce alaƙa ta gaskiya, ita ce tafi kowace ƙarfi, tafi kowace alaƙa ƙarfi. Kowace alaƙa za ta samu ƙarfafuwa ne idan akwai wannan, wato za ta ƙara ƙarfi, kamar alaƙar nasaba ta jini tana ƙara danƙo, ta ƙara ƙarfi idan ya zanto mumini da tsakanin ɗan uwansa mumini. Amma in ya zanto babu imani, babu san Allah da manzansa tare da ɗaya ɓangare, to wannan alaƙar alaƙa ce wacce take rusasshiya. A jahiliya kafin zuwan musulunci, sun gina zamantakewar su ne akan ƙabilanci tsantsa. Kowace ƙabila tana ji da kanta, tana alfahari da kanta, kuma tana ɗaukar kanta a matsayin ƙabila ce wacce ba za ta karɓi dukkan wani saɓani tsakanin ta ta ƙabila ba. Kuma idan ɗaya daga cikin wannan ƙabila ya fita waje ya je laifi, to dole a tare a mara masa baya. Idan ɗaya ya yi kururuwa yana neman taimako, dole a kai masa ɗauki a agaji, a kai masa taimako ba tare da an nemi a san menene dalilin da yasa yake wannan kururuwar ba, shine ke da gaskiya ko shine mara gaskiya. A to saboda haka akan wannan aka gina zamantakewa, yanayin zamantakewa a lokacin jahiliya tsakanin kabila da kabila. Shi yasa a jahiliya suke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, iya nan suke tsayawa. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka shine ya shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Ma'ana dai inda dan uwanka ne to kawai ka taimake shi ido rufe, sawa'un shine yayi zaluncin ko shi aka zalunta, duk babu bambanci. Kan ma ka tsaya wannan bincike da ba zai amfani ba. Amfaninsa kawai ka gane cewa dan uwanka ne, shikenan sai ka taimaka masa akan abokin husumarsa. Har abin nan wani daga cikin mawaƙansu yana ziga su yana cewa la yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhana. Ba sa tambayar ɗayan ɗan uwansu lokacin da zai kirawo su, zai yi kuwa ya ce a zo a taimaka, a zo a fita yaƙi. Ba sa tambayar sa meye dalilin da zai sa mu fita yaƙin, me aka yi mana, wace tsokana aka yi mana, wane rashin gaskiya aka yi mana. A'a, kawai dai ya ce a fito, kawai shikenan kowa zai ruga ya zari makami ya fito ya je ya auka wa ɗaya ƙabilar da yaƙi. Ba a buƙata a san dalilin yaƙin, ba ɗan uwansa ne ya ce a fito ba, shikenan wannan shi ne kawai buƙata. Har ɗaya yana wa kansa kirari yana cewa hal ana illa min ghaziyata in gawat gawaitu wa in tarshud ghaziyatu arshudi. Yake cewa ni ai ba wani ba ne face daga kabilar gaziya nake, in gawat gawaitu, in wannan kabilar ta ɓace, wato ta taɓe, ni ma sai in taɓe tare da ita, sai in shiga ɓatan tare da ita. Wa in tarshud ghaziyatu arshudi, idan kuma gaziya ta karɓi shiriya, wato ta zama shiryayya, ni ma sai in shirya. Wato shi dai kawai abin da yake buƙata kawai ina kabilarsa ta nufa, ina ta sa gaba.
In gabas ta yi, yayi gabas, in yamma ta yi, ta yayi yamma, in ta tsaya, tsaya, ba ruwansa, idan sa rufe. Musulunci ne ya zo ya rusa wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko wancan ƙa'ida tasu ta jahiliya ya sake mata fassara. Ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ansuruhu mazluman fa kaifa ansuruhu zaliman? Zan iya taimaka masa idan shi aka zalunta, domin na san shi aka zalunta, zan taimaka masa yadda zai karɓo zaluncin da aka yi masa, yadda zai abin nan kawar da zaluncin da aka yi masa. Amma ta yaya zan taimake shi idan shi ne azzalimi? Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'khudhu yadahu wa tamna'uhu min adh-dhulm, ka kama hannunsa ka hana shi zalunci, ka taimake shi. Domin zalunci aƙibarsa ba mai kyau bace, ba mai kyau bace. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi sahihi na Abu Musa al-Ash'ari, Annabi yake cewa Allah yana ɗagawa azzalimi kafa, wato yana jinkirtawa azzalimi, yana masa talala har lokacin da zai damƙe shi. To idan ya damƙe shi ko ba zai iya kuɓucewa ba, domin damƙar Ubangiji mai tsanani ce. Annabi ya karanta faɗar Allah cikin suratul Tauba, a cikin suratul Hud, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka nan damƙar Ubangijinka take idan ya damƙi alƙarya tana azzalima. Inna akhdahu alimun shadid. Lalle damƙar Ubangiji mai tsanani ce, mai raɗaɗi ce ko mai tsanani. Saboda haka a zalunci al'amarinsa wanda yake al'amari ne wanda yake ba shi da kyau, mummuna. Don haka ka taimaki ɗan uwanka ka hana shi zalunci don kai je ya faɗa cikin wannan wawa keken rami mai halakarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, aka ba wa mutum dama idan an zalunci ɗan uwansa ya yi dukkan fafutuka ya nemo haƙƙin ɗan uwansa, babu laifi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wanda duk aka kashe masa ɗan uwa bisa zalunci, to man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi bisa zalunci, faqad ja'alna li waliyhi sultanan, to mun bawa wato waliyin jininsa, mun bawa ma'abocin haƙƙin jininsa, mun bashi wata dama ya je ya nemi haƙƙin ɗan uwansa. Amma fala yusrif fil qatl, kai ya wuce iyaka wajen kisa, innahu kana mansura, lalle shi abin taimakawa ne. A jahiliya idan ɗan wata ƙabila ya kashe ɗan wata ƙabila, to za su nemi wannan da ya yi kisan tare da wasu a cikin ƙabilar. Wato maimakon a ɗauki fansa akan wanda shi ya yi kisan, a'a, sai su ce shi su jinin ɗansu daidai yake da jinin mutum 10 a waccan ƙabila, in mutum 10 ne daidai yake da na 100. To kaga ba komai yake ja haka ba illa rashin sanin haƙƙi. Shi yasa Allah ce fala yusrif fil qatl, kai ya ce zai wuce iyaka. An kashe Musa, wanda ya yi kisa shi za a kashe, ko mutum wata ƙabila wani ya kashe dan wata ƙabila a jahiliya, sai ce su wannan da ya kisan su ya musu kaɗan, suna son wani babba ne a cikin ƙabila za su kashe, saboda su jinin ɗan uwansu daidai yake da jinin wannan babban mutum, duk da ba kowa ba ne shi ɗan uwan nasu, amma dai in aka kai shi a cikin wata ƙabila yana da girman da jinin wanda ya kisan ba zai iya biyan jininsa ba. Saboda haka ana son wani babba ne, ko ana son adadi mai yawa, ko wani ya kashe mace, ce to su ba su kashe wato mace ta kashe mace, ce ba su kashe mace ba, sai dai su kashe namiji a madadinta, saboda su mace a cikinsu daidai take da namiji a cikin wancan kabila. To duk wannan rayuwa ce ta jahiliya. Haka musulunci da ya zo duk ya rushe wannan, ya shar'anta kisasi. Kisasi shine a samu wanda ya yi kisa ba a yafe masa ba, shi ma a yi masa kisa. In ya yanke ma wani hannu a yanke nashi, in ya yanke masa kafa a yanke masa kafa, gwargwadon yadda ya gwargwadon yadda za a yi masa. Wajen za'u sayyi'ati sayyi'atun mithluha, duk wanda ya ba daidai ba a yi masa ba daidai gwargwadon abin da ya yi. Saboda musulunci ya rusa wannan. Don haka dukkan wani wanda zai zo ya gina Alaƙarsa da ɗan uwansa na jini ko na ƙabila ko na ƙasa, akan kawai shi ɗan uwansa ɗan uwansa ne, a cikin kowane yanayi kawai zai taimake shi, ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya, kawai shi kawai ɗan uwansa ɗan uwansa ne. Kuma in ya tashi ramuwa zai yi, za a yi masa kan karaye na itace. To kaga wannan ya koma tsari irin na jahiliya. Wala yazliman ahadun alaina fala yajhalan ahadun alaina fanajhalu fawqa jahlil jahilina. Sai kada wani ya yi mana wauta, in muka tashi za mu yi wauta da tafi tashi. To wannan duk mantiq ne na jahiliya, ba mantiq ne na musulunci ba. Musulunci yana gina komai akan adalci ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada shana'anu qaumin, gabar ku da wasu mutane, su hana ku yin adalci, ku yi adalci, wannan shi yafi kusa da taqwa. Saboda haka musulunci an gina shi ne akan alaka ta imani, ita ce tafi kowace alaka girma. Akan ta mutum zai iya sarayar da dukkan wani abu nashi na duniya saboda ya tsare wannan alaka ta imani. Kuma babu bambanci tsakanin muminin da yake ɗan jinsinka, ɗan ƙabilarka, ɗan gidanku, da muminin da ya fito daga wani jinsi, daga wata ƙabila, daga wani yare. Matuƙar dai imani ya haɗa ku, to ɗan uwanku ne. Almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwar musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwa, ce mu'minai duka ƴan uwa ne. Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, mu'minai maza da mata dukkaninsu masoya juna ne. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa wannan alaƙa. Sannan kuma idan wani daga cikin ƙabilarka ko wani dangi idan ya fita ya yi zalunci a wani guri, to kakka ɗaure masa gindi akan zaluncin da ya yi. A ka yi ƙoƙari ka ga ka hana shi wannan zaluncin kada ya kuma komawa. Ba ka ɗaure masa gindi akan cewa ya yi ɗin kuma ba wanda ya sai taɓa shi ba. A'a, in ka haka ka koma manhaji na jahiliya, ko ka nuna cewa ɗan uwanka ne, zumuntar da take tsakaninku ta fi imani da Allah da manzansa, ko kuma ka daidaita zumuntar da take tsakaninku da kuma imani da Allah da manzansa, ka riƙa ganin cewa wannan ko wato kowanne yana fusgar kowanne, ba za ka iya hukunci da ɗaya akan ɗaya ba. Wannan duka yana nuna cewa mutum ya fita daga tsari na addinin musulunci ya koma tsari irin na jahiliya. Allah ya mana da kyau.
To amin su amin, malala ya saka alkhairi. To tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda ke cewa sunansa Mahmud Kabir daga Yamai, Jamhuriyar Nijar kenan. Yake cewa ya riski sallar magariba ne a lokacin da limami da mamu suke cikin ruku'u. To a lokacin da ya kabbara harama yana dukawa ya yi ruku'un, shi kuma limamin yana tasowa daga wannan ruku'un. To shine ke tambayar malam, shin ya samu wannan raka'ar ko kuwa bai samu ba?
Samun raka'a shine ka samu liman a ruku'u ba ya dago ba. In ka same shi ya dago, shikenan baka samu wannan raka'ar ba, sai ka biya ta. Saka in har ya kana tafiya ruku'u shi kuma ya dago, kaga baka samu ruku'u da shi ba.
Wannan kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda yake da arziki amma kuma bai samu ya cire zakatul fitr ba?
Zakatul fitr wajibi ce akan dukkan wani musulmi da Allah ya bashi abin da zai ci shi da iyalansa a wannan yinin kuma aka samu rara. Saboda haka ita ba sai ma mai wadata ba, ko da wanda mutum ba mai wadata ba ne amma ya mallaki abin da zai ci da shi da iyalansa a wannan rana aka samu saura, wannan sauran zai fitar da zakatul fitr a cikinsa. Kuma ana bayar da ita ne kafin sallah, kafin a sauko daga sallar idi. Da kwana biyu ma ana iya farawa, wato 28 da 9 duk za a iya bayar da zakatul fitri. In aka bayar a lokacin, an bayar a lokacinta. In aka bayar a ranar sallah din amma kafin liman ya yi sallame, to ita ma an bayar da zakatul fitri. Amma in bayan liman ya sallame, to ta zama sadaka kamar sauran sadakoki. Don haka in mutum ya yi sakaci ko ya manta ko wani abu bai bayar ba, zai bayar amma sadaka ce, ba zakatul fitri ba. Tana nan a wuyansa amma ta koma sadaka, ba za ta zama daidai da wanda ya bayar sadaqatul fitri a lokacinta ba. Saboda haka in yana yi da shi ya hana, to wannan ya hana wajibin da yake kansa, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan wajibin, matuƙar bai tuba ba ya fitar da haƙƙin Allah.
To ne ke cewa malam, menene hukuncin mamun da yake cewa sami Allahu liman hamida kuma ya ƙara da rabbana walakal hamdu a bayan liman, amma kuma jiyar da kansa yake kawai?
Babu komai. Wannan yana daga cikin faɗar wasu daga cikin malamai Kamar Imam Shafi'i da mabiyansa suna ganin haka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda nake yi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ruwayoyi da dama cewa yakan faɗi sami Allahu liman Hamidu, faɗi rabbana wa lakal hamd. Saboda haka idan mamu ya faɗa to yayi sallah ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Haka babu laifi a cikin wannan.
Wannan kuma yake cewa yana neman ƙarin bayani ne kan wannan hadisi da ke cewa akthiru min as-salati alayya lailatul juma'a wa yawmal juma'a fa inna salatakum alayya ma'rudatun alayya. Sai yake cewa wannan yana nuna kenan salati da sallama da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana isa gare shi, ko kuwa ya keɓanci ranar Juma'a ne ko har sauran ranaku?
Abin da ya tabbata a cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isassa ko a ina kake. A hadisin Abu Huraira da cikin Sunan Abi Dawud, Musnad Imam Ahmad da wasunsu sun rawaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tattakhidhu buyutakum quburan wa la tattakhidhu qabri 'idan wa sallu alayya haythu ma kuntum fa inna salatakum tablughuni. Wato kada ku mayar da gidajenku kamar makabarta, ku daina sallolin nafila a ciki, idan to gidajenku ba kwa sallar nafila a ciki, ku yi haka. Sannan kuma kada ku mai da kabari na ya zama kamar idi. Wato idi shine abin da yake zuwa ya komo, to zanto kuna ta kai kawo akan kabari na. Annabi ya ce fasallu alayya, ku yi min salati haythu ma kuntum, a duk inda kuke, a duk inda mutum yake a duniya, yana kusa ko yana nesa. Annabi ya ce ku yi min salati fa inna salatakum tablughuni, salatin ku tana isa gare ni. Saboda haka duk inda mutum yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, akwai mala'iku kamar yadda ya zo cikin hadisi, Allah ya sanya wasu mala'iku da suke yawo a bayan ƙasa suna isar da salati da gaisuwa da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi. Saboda haka wannan salati yana isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar waɗannan mala'iku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, cewa anna fil ardi mala'ikatan sayyahin. Wannan mala'ikan sayyahin da suke bin majalisun zikiri da inda aka ambaci Annabi suna isar masa da wannan saƙon, suna nan ko ina kuma a koyaushe, ba wai sai a ranar Juma'a ba. Wancan faɗar ranar Juma'a ko ranar Juma'a wata rana ce ta falala, wata rana ce mai falalar gaske, mai darajar gaske. Saboda haka idan aka ce wannan rana ce mai falala, ko ana so ka yawaita wani aiki mai falala shi ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ranar Juma'a ya ce fa akthiru alayya min as-salah fa inna salatakum ma'rudatun alayhi. Ku yawaita min yin salati domin salatin ku a ranar ana iso, ba wai yana nufin a ranar kawai ba, saboda ita ranar tana daraja. To in kuka yi salati, salatin zai zama yana da lada sosai a fiye da sauran kwanaki da za ku yi salatin. A wannan rana yana da lada sosai. Wasu malamai suka ce saboda aljuma'atu sayyidatul ayyam, ranar Juma'a ita ce kamar shugabar kwanaki na sati, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban halittu. Saboda haka abin da ya fi dacewa a yi a shugaban kwanaki shine a yi wa shugaban halittu salati. So wannan shine, amma ba wai ana nufin sai a ranar Juma'a kaɗai ake kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin al'ummarsa ba.
To sai saƙon Musa Ismail daga Ringim ɗin jihar Jigawa yake cewa tambayar sai ita ce akwai hadisin da yake bayanin cewa Allah yana dariya ga mutane guda biyu, ɗayansu ya kashe ɗaya kuma gaba ɗayansu za su shiga aljanna. To shine ke tambayar malam, matanin hadisin daidai ne kuma menene ingancinsa?
Daidai ne, yana cikin sahihai ne. Yadhaku Allahu li rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar thumma yadkhulan al-janna. Allah yana dariya ga mutane biyu, ɗayansu ya kashe ɗaya kuma duk suka shiga aljanna. Ɗayansu ya kashe ɗaya, yaqtulu ahaduhuma al-akhar thumma yatubu al-qatil fa yastashi. Kaga na farko an zo gurin yaƙi, ɗayansu ya shigo yaƙi fi sabilillah, ya fita yaƙi fi sabilillah, sai wani daga cikin kafirai sai suka yi arangama a filin daga, shi kafirin sai ya kashe wannan muminin. Kaga mumini ya yi shahada zai tafi aljanna. Shi kuma wannan kafirin sai Allah ya riga abin nan daga baya Allah subhanahu wata'ala ya karɓi, wato ya kaddara masa tuba, sai ya tuba musulunta. Kaga yanzu ya zama musulmi. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Mutum ya musulunta duk abin da ya a baya an shafe masa.
Shi ma kuma sai ya fita yaƙi sai aka kashe shi. Kaga dukkan su sun yi shahada, amma za su je aljanna, ɗaya ne ɗaya kashe ɗaya, ga su kuma dukkan su aljanna. To kaga irin wannan an kashe ka, ka shiga aljanna, kuma kaga wanda ya kashe ka kun haɗu aljanna, kaga ai za a ga wani abu surprise. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ce yana dariya ga waɗannan mutane guda biyu. Dariyar Ubangiji sifa ce daga cikin sifofinsa wadda baka san kaifiyarta ba, baka san ya take ba, ya Allah yake yin ta, ba wai irin dariyar mu ba mu. Allah subhanahu wata'ala babu wani abu da yake kama da shi, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Babu wani abu da yake tamkar ga tamka wato kama ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ce lam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samiyya. Allah ya kore da wato kamanceceniya da dukkan wani abu daga cikin halittunsa. Amma ya tabbatar wa da kansa sifa ba za ka iya korewa ba tunda baka sani ba. A antum a'lamu amillah, Allah shi yafi sanin kansa da kansa, wanzansa shi yafi sanin Ubangiji subhanahu sama da kowa. Shi yasa sifofin Allah ba a faɗar su da ka, sai dai abinda nassi ya tabbatar da Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya tabbatar to za ka karɓe su yadda suke ba tare da ka je canza musu ma'ana ba, ba tare da kuma ka kwatanta su da wata sifa ta halittunsa ba. Kamar yadda a cikin aya guda Allah subhanahu wataala ya kore wa kansa kamanceceniya da halittunsa, kuma ya sifanta kansa da sifofi da halittunsa ma sun sifantu da wasu sifofi masu kama da wannan ta fuskar suna, kamar ya ce laisa kamithlihi shay, sai ce wa huwa as-sami'ul basir, babu wani abu da ya kama da shi, sai ce kuma shi Allah mai ji ne mai gani. Shi ma dan adam Allah ce waja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce mun sanya dan adam sami'un ne, mai ji ne, basirun ne, mai gani ne. To amma kowa ya san cewa waccan sami'u wa huwa sami'ul basir ba daidai take da wannan as-sami'ul basir da Allah jingina wa dan adam ba. Saboda haka Ubangiji ya sifantu da sifofi wanda suka dace da kamalarsa da jalalarsa da ɗaukakarsa, ba tare da sun an kwatanta shi da wata sifa ta cikin sifofin halittunsa ba.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, mene hukuncin wanda ya yi bawali ya manta bai yi tsarki ba har lokacin sallah ya yi, sai dai alwala ya yi nafila sannan ya tuna kafin a tada sallah, gashi liman ya shigo za a tayar da sallah, mene hukuncin sa a wani lokacin?
To shi tsarki, abin da ake nufi da tsarki shine al'inqa, wurin da nasar da take jikinsa ta kau, ya zanto babu ita. Shi yasa aka shar'anta tsarki da ruwa, aka shar'anta shi da hoge da duk wani abin da zai gusar da wannan asarin wannan najasa. Mutum ya yi fitsari ya ɗau toilet paper misali ya goge gabansa, shikenan ya yi tsarki, ba wai dole sai da ruwa ba. To kuma sannan ana buƙatar masallaci ya zama gurin da yake ibada yana da tsarki. Wa iz bawwa'na li Ibrahima makana al-bait, wa iz bawwa'na li Ibrahima makana al-bait. Allah subhanahu wata'ala ce wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsarkake ɗakinsa wanda gurin ibada ne, lit-ta'ifina ga masu dawafi, wal-'akifina da masu wato itikafi, war-ruk'i sujud da wanda suke ruku'u suke sujjada. Saboda haka gurin da ake ibada ana sai ya zama guri ne mai tsarki. An ce fatahir baiti, ka tsarkake ɗakina, ana sai ya zama guri ne wanda yake tsahiri. To haka nan tufafin da mutum zai yi sallah da shi ya zama tufa ce wacce ke ita ma tana da tsarki. To da yawa daga cikin malamai suna cewa na sharaɗi ne na ibada idan mutum zai yi sallah ya ga wadda najasar da take jikinsa da ta tufafinsa da ta gurin da zai yi sallah. In yayi da gangan to sallarsa ta ɓaci. To in yayi sallah da najasa a cikin tufafinsa, mutumin da ya bawali bai sa ruwa ya tsarki ba ya sa wandonsa, babu shakka wandonsa zai kawar da zai gusar da najasar da take jikinsa. To amma kuma najasar za ta zama a jikin kayansa. To in yayi sallah da najasa a jikin kayansa bai sani ba, to sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? In da rashin sani ne sallarsa ta yi, mantuwa ne yayi da najasa a jikinsa ya sallah, sallarsa ta yi. Ba a cewa sai ya sake wata sallar. Mun sha karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya zo ya fara sallah da sahabbansa da takalminsa a kafarsa. Ciki ana cikin sallah sai aga ya cire takalmin gefe guda. Sahabbai su ma suna da takalma a jikin suka cire. Bayan an gama annabi ce ya ko cire takalman ku? Suka ce ya Rasulullahi mun ga ka cire naka ne. Annabi ya ce da shi to ai ni Jibril ya zo ya ce mu akwai najasa a jikin takalmi da shi yasa na cire.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo ya sake sallarsa daga farko ba. Wannan sallar da suka fara da ita ita ci gaba, duk da cewa an fara ta a cikin takalminsa akwai najasa, amma da yake bai sani ba, wannan bai tasiri a sallarsa ba. Saboda haka idan mutum ya yi sallah da najasa bisa rashin sani, wannan ba zai cutar da sallarsa ba. Saɓanin idan yana sane ya sallah da najasa ba kuma cikin larura ba da ta za ta zanto dole sai ya yi da najasa ba yadda ya iya, kamar mai salisul bauli misali, ko wanda yake cikin rashin lafiya najasarsa ba ta tsayawa, kaga wannan ba yadda za a yi sallah ba tare da najasar ba. Wannan kuma uzuri ne da Allah baya kallafa mutum abin da ya fi ƙarfinsa. Na'am.
To sai mai wani tambaya yake cewa malam, idza kana al-ma'u qullataini lam yajisu shay'an, yake cewa malam, menene adadin ruwa qullataini din?
To malamai sun yi ta saɓani akan me ake nufi da ƙulla. Ƙulla dai sai ana nufin aljarratul kabira, babban tulu. Ana nufin tulu. To wani aljarra alkabira, tulu abin nan babba mai take, yaya girman sa yake. To wajen tantance girman nasa shi ma malamai sun yi ta saɓani. Wasu ce ana nufin arba'u qirab, wato a samu salka huɗu. Cin salka ta ce dabbar da za a feɗe ta, abin fatar dabba da aka zare fiɗa wacce ba fiɗa ta a mai da abin nan ya zama kamar buzu ba, a zare fatar ake daga cikin dabba, a ƙulle ƙasansa, a ɗinke, a bar sama ana zuba ruwa. Misali ta ce salka ta zuba ruwa, galibi akan yi ta da fatar awaki, fatar akuya ko bunsuru, da su ake yin salka. To aka yi salka aka samu salka huɗu. To salka huɗu shi yake kula abin nan, shi yake kulla guda ɗaya. In aka samu salka takwas kaga shi ne zai zama a afuwan salka biyu da rabi, salka biyu da rabi shi yake kulla guda ɗaya. Aka samu salka huɗu, biyar, kaga ya zama shine kulla guda biyu. To wasu malamai haka suka kaddara ita kullataini din, cewa ana nufin wannan. Suka ce ana nufin 500 ritlin Iraqi. Akwai ma'auni ar-ritl da mutanen Iraki suke awo da shi a wancan lokacin. Aka samu ritli 500 shine yake a matsayin kulla guda ɗaya. A ritli 500 ɗin shine a wannan lita da muke awo da ita, lita ta zamani kamar lita 27 zuwa 28. To idan ruwa ya kai wannan lita, to wata irin ƙaramar najasa in ta shiga jikinsa ba za ta hana a yi amfani da shi ba, saboda ya yi yawan da ya rinjayi najasar, ya yi yawan da ya rinjayi najasar. Saɓanin in yana ƙasa da haka, to zai zanto ko da najasa kaɗan ce za ta iya tasiri a cikinsa. Wannan da shi ne abin da akwai maganganu da yawa akan hadisin. Na'am.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mutum ne yake buƙatar sayan dabba kamar rago, amma kuma ba shi da kuɗi, sai wani ya ce su je kasuwa ya siya masa. Da suka je aka yi cinikin a gabansa, ya siya kamar naira 10,000. To sai ya bashi, amma kuma ya ce ya biya shi 15,000. Shin ya matsayin hakan?
Wannan baya halatta. In har ya je ya yi ciniki to da sunansa ya saya masa rago, bashi ya bashi. Don haka baya halatta ya ƙara masa wani abu. Amma in zuwa ya so ragon, shi wanda aka nema a wajensa, ya je ya so ragon ya zo ya sayar masa da ƙari, wannan babu komai, riba ce. Amma mu je kasuwa a yi ciniki, kana son wannan ragon a yi ciniki a biya maka, wannan bashi aka baka. So haka baya halatta ya ƙara masa komai. In ya karɓi ƙari akan wannan, akan kuɗinsa, to ya karɓi riba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mene halaccin mutumin da shi kuma zai je kasuwa ya siyi dabba, amma kuma ba zai ɗauke ta daga inda take ɗaure ba, ya siya take ya siye ta kenan, kuma ya zo ya siyar da ita a wurin ya ɗora riba? Shin hakan ya halatta kasancewar bai yi hauzi ya ɗauke ta daga wurin da ya siya ba?
To ya danganta da menene abin nan al'adar gurin ta gudana. Shi hauzi kowanne bi hasabihi. Abinda ana buƙatar mutum in ya sayi abu ya mallake shi, ya zama ya dawo na hannunsa kafin ya sayar. In ya sayi abu amma bai zo hannunsa ba, kaga bai da zaman ɗinsa. Ka sayi abu ka biya mai kaya ka tafi, sai ka zo ka samu an washe kayan kantin. Zazzo da shi zai biya da maka da kuɗinka, ba za ka ce a ce an washe ma kayanka ba, saboda dama ka yi hauzi ba. Amma inda ka karɓa sai ka ce to aje mun, kaga in ka zo ka samu an washe kayan kantin har da naka, ba za ka ce biya ka ba, domin ajiya ka bashi yanzu, ba kayanka yana gunsa ba ne ba karɓa ba. Akwai bambanci.
So idan ya zanto gurin da ake sayar da dabbobi, in aka ka dabba aka ɗaure ta a turki, da mai sayarwa da mai saye duk daidai suke a wannan turken, ya zama kamar damar su ce. In na sayi kaya ina iya barin shi a jikin turken, nawa ne shi, wancan mun riga mun gama da abin nan. In yana jikin turken ban saya ba, nashi ne. Sauraka wannan daidai yake da hauzi. Sauraka in aka zo su watakila waɗanda suke kula da wannan a kasuwa, su kuma akwai hanyar da ake sallama su ta hanyar samsara ko dillanci da sauransu. Don haka in ya zanto haka ake harkar kasuwanci, duk wanda ya kawo dabba aka ɗaure ta a turki, wanda duk ya saya to yanzu shine mai dabba, dabba sace a turkensa. Wancan an riga an sallame shi, wataƙila daga nan ma zai juya tafi gida. Shikenan, wannan hauzi ne, ba wai sai ya cire ta daga wannan turken ba an sake kuma dawo da ita a turken an ɗaure. Wannan tunda haka al'ada gurin ta gudana haka shine hauzin, shikenan sunansa hauzi, ba tare da ba buƙatar sai an ɗaure ta ko an kwance masa ita sannan an dawo da ita an kuma ɗaurewa. Na'am.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Za ku yi aiko da naku sakonnin tambayoyin kuma ta hanyar da ake aikowa kamar da suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. Za mu ɗora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Ka duba mai gidan sama, shi ya ci ya haye sama, bai duba shin makwabci ko ya kwanda lafiya ba. Da safe ko da rana, cikin muko a arna, ba za ka gane mai sallah ko maki zikir ba. Cikin maza da mata, mu'amalar ƙazanta, ba za ka gane mai aure ko wanda bai ba. A sutura da kaya, kamar an baka kaya, a ce ka ware matan aure baka iya ba. A jami'a akan ce wurin da cibiya ce ta nuna tarbiyya, ba ilimi kawai ake ba.
Abu namu
maganin akwabe mu.
Rahama Rediyo Abuja.
Akan mita 104.1 a zangon FM.
Ƙwararrun ma'aikata.
Gami da managartan na'urori na zamani.
Rahama Rediyo Abuja.
Mun tanadar muku ƙayatattun shirye-shirye na ilmantarwa gami da faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa.
Kasance da Rahama Rediyo Abuja
domin samun sahihan labarai kai tsaye kuma a kan kari.
Rahama Rediyo Abuja.
Mita 104.1 a zangon FM.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa mutumin da ke da kudirin karatun likitanci sai aka ba shi wani course na daban ya ƙi, ya nace akan cewa shi lallai sai likitanci zai karanta, kuma ya zauna shekara da shekaru. Shin wannan yana da illa ga tawakkalinsa?
Ana ba da alaƙa da babin tawakkali. Shi likitanci yake so ya karanta kuma bai samu damar ba, yayi ta jira. Wanda ba a cewa bai da tawakkali. Tawakkali shine abin da ake cewa dogaro ga Allah. Kana neman abu ka ce Allah subhanahu wataala shi zai wuce maka gaba kuma shi ne mai baka. Shi ake kira da tawakkali. So mutane su ɗauka tawakkali shine ka haƙura, ba shi ne tawakkali ba. Kana neman abu ka tsaya kai da fata, kana son ka samu abun, amma kuma a gurin Allah kake nema. Shi ake cewa tawakkali. Kana bin duk hanyoyin da zaka bi ka samu abun, amma kuma kana jin Allah shine zai taimake ka ka samu. Shi ake cewa tawakkali. Amma ba wai naci kana neman abu shine rashin tawakkali ba. Wannan sai dai kawai shiga wani babi na cewa yana ɓata wa kansa lokaci, ya yi abin da watakila zai amfane shi a lokacinsa da ya fi, maimakon ya ta zauna yana jiran abin da ba shi da tabbas ko ya samu ko kai bai samu, amma ba shi da alaƙa da tawakkali.
Wani ke cewa ya halatta mutum ya yi aiki na sadakatul jariya ga wanda ya mutu ko da ba iyayensa ba ne, ma'ana ko da ba su da alaƙa?
Wannan ita ce maganar mafi yawancin malamai cewa ya halatta.
Wani ya yi ma wani sadaka kuma wannan mutum ya samu ladan sadakar da ya yi. Akwai daga cikin malamai kaɗan waɗanda suke ganin sai akwai in akwai dangantaka ta haihuwa, wato ta ɗa da uba misali, kamar ɗa ya wa mahaifinsa, saboda ɗa daga cikin wani ɓangare ne na aikin mahaifinsa, alwaladu min kasbi abi, kamar da annabi ya faɗa. To wasu suna ganin sharaɗi sai in ya zanto ɗansa ne ko jikansa ne, to wannan zai iya yi masa. Amma in ba haka ba ne, wasu suna ganin ba zai yi ba. Sai dai yawancin malamai suna ganin wannan sharaɗin ba dole ba ne. Dai har mumini ya yi wa ɗan uwansa mumini wani abu na aikin alkhairi ya kuma nemi Allah ya kai sadar masa da ladan, suna ganin babu komai don haka dan an yi haka ɗin.
To sai wani yake cewa yana son ƙarin bayani kan hadisin da yake cewar an halicci Annabi Adam akan zira'i 60 kuma babu wata halitta da za ta zo bayansa ta fi shi girma. Ya ce kuma ga ayoyi da Allah subhanahu wataala yake da girman halittar Samudawa da Adawa da kuya alakar girman halittar tasu da mutanen Annabi Nuhu tun da ya zo kafin Samudawa.
To menene yake nuna Samudawan sun fi zira'i 60? Ni ban san wata aya a Alƙur'ani da ta nuna Samudawa sun fi Annabi Adam tsawo ba, ko sun fi shi. Sai Allah da ya sifanta su da Irama zatil imad. Wannan shine aka sifanta su da ƙarfi, cewa suna da ƙarfi, alladhina jabu as-sakhra bil wad. Amma babu wata aya ko wani hadisi da ya nuna cewa sun fi Annabi Adam. A iskalin da wasu suke kawowa a waɗanda suke so su ƙaryata hadisin, tunda akwai masu ƙaryata hadisin cewa ya saba wa ilimin zamani wanda aka gina shi akan haƙe-haƙen abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa, har yanzu ba a haƙo wani mutum ɗan adam wanda ya yi wannan tsawon ba, wanda yake nuna cewa hadisin ƙarya ne ba gaskiya ba. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce, malamai sun inganta shi. Amma dai waɗanda suka ɗaukar wa kansu a nauyin sai sun ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ilimin zamani ya nuna ba a taɓa samun har yanzu tone-tonen ƙasa da ake ba a tono wani mutum wanda tsawon shi ya kai 60 zira'an ba. Saboda haka suna ganin cewa wannan ba gaskiya ba ne. Kuma Samudawa da Adawa suna kusa da Annabi Adam alaihi salam a faɗar su, tunda babu wani tarihi da yake nuna cewa akwai kusanci tsakanin Ada da Samudawa da Annabi Adam alaihi salam, cewa an same su abubuwan da aka samu na haƙe-haƙe da gidaje da sauransu yana nuna cewa halittarsu irin tamu ne. Amma kuma hadisin ya ce ba a gobe gushe ba ana raguwa har zuwa yau, wato har zuwa lokacin da annabi yake maganar. Sai ce to ko dai ya zanto hadisin ba gaskiya ba ne, ko kuma a'a tun daga zamanin Samudawa halittar ta dawo daidai da irin tamu. To duk wannan kama kama ne, ba kuma inda aka nuna cewa wannan haƙe-haƙe shine kawai hanyar da za a tabbatar da abu a ilimance. Wannan haƙe-haƙe wata hanya ce guda ɗaya, amma kuma mu a wajen mu muminai labarin Allah da manzansa su ma hanya ce da tafi kowace ma hanya tabbatar da gaskiya. Domin haƙe-haƙe shine abinda kawai kai ka kai gare shi, idan ka kai ka gare shi, ba ko ba lalle ba ne Allah ya bayyana maka komai. Allah subhanahu wataala ya ɓoye abubuwa da yawa ba a san su ba, sai dai a yi ta kama kame. Kabarburan annabawa duk ba annabawa na bayan ƙasa suka rayu, kuma a nan aka binne su, mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum, nan aka bibbinne su. Amma har yanzu ba wani wanda zai ce ya tono kabarin wani annabi a cikin tone-tonen da ake. Allah ya aiko annaba da yawa, amma ba a taɓa tono kabarin. Kuma Allah annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa annaba wannan ƙasa Allah ya haramta mata cin jikinsu. To da a ce hanyar da za a iya tabbatar da ilimi ita ce kawai hanyar tone-tone, sai wani ya zo ce wannan maganar ma da annabi ya faɗa ba gaskiya ba ce, don tunda ake haƙe-haƙe da tone-tone ba a tono wani mutum da aka samu jikinsa yana nan yadda yake ba, bari a ce ga wani annabi daga cikin annabawan Allah da Allah ya haramta ƙasa ta ci jikinsu. Sai ce to kaga wannan, a ce sai a ce to kaga wannan ƙarya ne, saboda duka wanda ake tonowa ƙasa ta cinye jikinsu. Da gaskiya ne da wata rana tunda an bi an yi haƙe-haƙe a guraren da aka san cewa wasu al'ummu a da sun rayu a gurin, kuma ba a tono wani mutum mai cikakken halittarsa ba kamar yadda Allah ya yi shi, ba a samu ba. To sai a ƙaryata wannan maganar ma, a ce annabawa ƙasa tana cinye su, da haka ba wanda ƙasa take bari. To.
To mu mu'minai muna da abin da muka yi imani da shi na cewa shine mafi ingancin hanyar samun ilimi, shine labarin Allah da manzansa. Allah zai ba mu labari, muna da yaƙini, ba mu da shakka ko na sisin ko cewa wannan labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, sawa'un iliminmu na zamani ya kai gare shi ko bai kai gare shi ba. Ilimin da Allah ya bayar ta hanyar wahayi ya fi inganci mu a gurinmu. Allah subhanahu wata'ala ya cewa wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ko mutane dan ilimin da aka baku dan kankani ne, dan kankani ne. Saboda haka abin da ka dan sani shine wannan kake takwame da shi cewa zaka kore abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarinsa. Antum a'lamu amillah, ko kuka fi Allah ya ilimi. Haka Allah subhanahu wataala ya ɓoye abubuwa da yawa dan adam bai san su ba. Da yawa wasu abubuwa yanzu da dan adam yake gana shekaru ɗaruruwa dan adam bai san da su ba. Saboda haka shi ma anan din zai bar wasu abubuwa da yawa ya tafi, wanda daga baya wasu kuma za su zo su san su. Saboda haka dan kasancewar bai tono wani mutum mai tsawo sittuna zira'an bai ce ƙarya aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai yake da ya ƙaryata cewa ƙasa ba ta cin kabarin annabawa, ya ce ai shi ba a tono har yanzu wani mutum mai lafiyayyen jiki da ya rayu a cikin wasu ɗaruruwan ko dubunnan shekaru ba wanda zai tabbatar da maganar, ya ƙaryata wannan. Saboda haka duk wannan magana ce wacce ke ba ta da inganci. Akwai wani mutum da yake halakar da jama'a, ana ce da shi Adnan Ibrahim, wani mutumin Siriya ne, yana ƙasar Turai. Duk shi yake kawo waɗannan abubuwa wanda shi yake jan da yawa daga cikin matasa zuwa ga ilhadi, wato ƙaryata samuwar Allah da ƙaryata samuwar annabawa da ƙaryata gaba ɗaya ma addini duka. Saboda zai riƙa kawo waɗannan shubuhohi da sunan wai yana so ya tashi hadisi. Saboda haka sai ya ƙaryata hadisi, ya ce in aka haɗa shi da science ba zai tafi da science ba. Saboda haka sai ya ƙaryata. Da haka har wasu da yawa daga cikin matasa Laraba da suke sauraron sa suka shiga ma ƙaryata addinin duka, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata samuwar Allah ma gaba ɗaya. To abinda dama wannan ilhadi, wato wannan inhirafi, karkacewa hanyar Allah, abinda yake haifarwa shine zai ja mutum zuwa ga ilhadi ne ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya addinin ma zai ƙaryata shi, tunda kaga da haka da haka ka ƙaryata wannan hadisin, ka ƙaryata wannan hadisin, ka ƙaryata wancan hadisin, ba tare da wata hujja ba, kawai sai da hujjar hankalinka da wani ilimi na zamani da ɗan adam yanzu yake tunƙaho da shi. Amma ya manta cewa ilimin Allah ya fi ƙarfin wannan, kuma ya ce ku ɗan ilimi kaɗan aka baku. Abinda zai nuna maka cewa ilimi kaɗan aka baka shine kullum ilimin naka karuwa yake. Ashe kaga abinda aka baka ashe ba duka aka baka ba. Inda an baka duka to da ilimin ka ba zai ƙara karuwa ba. Amma kowa ya san cewa ilimin ɗan adam na sanin harkar duniya kullum karuwa yake, wanda yake nuna cewa ashe akwai da abin da yake karuwa, ashe baka ƙure shi ba. To maganar Allah take nuna cewa wa ma utitu min ilmi illa qalila. Shekara 100 baya abin da aka sani yanzu ya karu da wani kaso mai yawa. To haka nan shekara 100 gaba, haka nan wata 100 in duniya za ta kai wannan lokaci, haka dai za su yi, za a ilimin ɗan adam ɗin zai ta ƙara faɗi, wanda yake nuna cewa ashe kaga kaɗan aka baka, kaɗan aka baka. Lokacin da aya ta sauka wa ma utitu min ilmi illa qalila, duk waɗannan abubuwan da na zamani da ake tunƙaho da su duk ba su bayyana ga ɗan adam ba. Saboda haka gaba kuma suka yi ta bayyana, to haka gaba ma za su bayyana. Saboda haka Allah yake cewa zalika mablaghuhum min al-ilm, abinda kake takama da shi na ilimi iyakarsa kenan. Ilimin Allah yana da faɗi, wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, komai Allah ilimin sa ya kewaye da shi. Na'am.
To sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa malam, shin akwai wani sababi da zai faru wanda zai bada dama a yi gori a musulunci?
Gori?
Ya ce ji wasu malamai suna bada fatawar cewa malamai za su iya yi wa ɗalibansu gori idan har akwai wani sababi na yin hakan.
To ban sani ba ko yana nufin a tuna wa mutum ni'imar Allah da ya masa. Ana iya tuna wa mutum ni'imar Allah da ya yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna wa sahabbansa ni'imar da ya masa, da ya musu ta aiko shi. Annabi ke cewa alam ajidkum dullalan fahadakum Allah bi, ba na same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku ta hanyata. Kaga wanda a sigar ka kai ka ce gori ne, to amma a wannan mu a wajen mu tuna musu ni'imar Allah da ya musu ne. Wazkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. Lace ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da kuke makiya masu gaba da juna, Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kan tuna wa sahabbansa. To haka nan ɗalibi da zai bijire wa malaminsa ya zo ya tai wani abubuwa, malamin zai iya gaya masa Kai fa nan na same ka kana kaza kaza kaza, na janyo ka, na aje ka, na koya maka karatu, kuma yanzu ka zo kana irin wannan. Wannan ba a ce masa gori, ana tuna masa ni'imar Allah ce da ya kafirce mata. Amma gori haka ka riƙa gaya wa mutum kawai da niyyar ka wulaƙanta shi, ka kaskanta shi, ce jahili ne fa kawai shi kenan yanzu zai zo ya abin nan ya ce zai karantar da mutane ko jahili ne. A'a, in ka ga ya karkace hanya ya manta ni'imar Allah, kana iya tuna masa ni'imar Allah, wannan babu komai, ba a kiran shi gori.
Wani yake cewa malam, menene matsayin mutum ya kwanta bacci amma kuma kafafunsa suna ɓangaren gabas, domin ya ji wasu suna cewa babu kyau a dinga shurar gabas?
To duk abin da zaka ce babu kyau yana buƙatar nassi da ya ce babu kyau. Mutum kawai da ƙwalwarsa da ijtihadinsa ba zai ce kawai abu ba kyau ba. Wala taqulu ma tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram. La ce kada kawai saboda ƙaryar da harshen ku suke faɗa ku riƙa cewa wannan halal ne wannan haramun ne. Ba wanda ya isa ya ce kaza halal ne kawai kaza haram ne kawai da molanka. Babu inda aya ko hadisi ta haramta kafa ka ta kalli gabas, da wanda kafa za ta kalli gabas ko kudu ko arewa duk ɗaya ne. Babu wani nassi da ya haramta kafa ta kalli gabas ko ta kalli alƙibla.
Wani yake cewa malam, ko kuma take cewa mutum ne yake da mata sai ya samu wata budurwar daban, sai yake faɗa mata cewar ba shi da aure. Shin wannan auren nasa yana nan ko kuwa ya mutu? Saboda ta ji wani malami yana cewa duk wanda ya faɗi wannan kalma ta ba shi da aure to wannan matar tasa ta saku.
Wannan kinayatu talaq ne, ba talaq ba talaqus sarih. Shi kinayatu talaq yana buƙatar niyya. Yana buƙatar niyya. Idan ya faɗi haka da niyyar sakin matarsa ta saku, amma ba da wannan niyyar ya faɗa ba sai ka ce yayi ƙarya. Ce ƙarya yake yana da mata, shine kawai abin da zaka faɗa. Kamar wanda zai ga wani ya ce ni ban da mace. Malamai sun yi magana akan wannan, yana cikin abin da kinayatu talaq tana buƙatar a ji meye niyyarsa, meye manufarsa. Yana nufin a ta gida ma ya sake ta shikenan ta saku. A'a, shi da ya faɗi haka ne saboda ya nuna cewa matarsa ta gida shi baya ɗaukan ta wata mata da ta gamsar da shi ko ta yi masa, ko har yanzu shi bai ji kamar da zaka ce ni har yanzu ban ina ji kamar ban yi aure ba. To wataƙila wanda yake nufi. To kaga ba za a yi maka hukunci da saki ba kawai dan wannan, sai in ya ce a'a ina nufin saki, to lokacin ne za a hukunta masa da saki.
Wanda yake cewa malam, ya halatta mutum ya karɓi bashin banki ya yi kasuwanci? Wannan tambayar da mun sha ma amsa irin wannan.
In za a bashi babu interest ya halatta.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, al'amura guda biyu ne yake so ya tambaya akai. Ya ce haramcin bincika sirrin mutane, kamar miji ya binciki wayar matarsa ko kuma ita matar ta bincika tasa, ko iyaye da 'ya'yansu da sauransu, da kuma magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewar dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan kiwon da aka baku. To shine yake cewa a nan wajen kula da mata da 'ya'ya kuma wani lokacin dole ne sai a yi binciken sirrin, shin ya halatta a yi irin wannan bincike kamar duba wayar a wannan yanayi?
Al'asulu tsakanin miji da mata, abin da ke asali shine aminta da juna. Ta yadda da shi, ya yadda da ita, ya amince da ita, amince da shi, ya yadda ba za ta ci amanarsa ba, ita ma ta yadda ba zai ci amanarta ba. Wannan shine asali abin da ya kamata a gina zamantakewa ta aure a tsakanin juna. In kaga an shiga binciken juna to akwai rashin yarda, ko shi bai yadda ba ko ita bai yadda ba. To wannan haka kawai ba za a dawo an amince da juna ba kuma a dawo a rikide a koma ba a yadda da juna ba, sai idan akwai wasu dalilai. Idan za a samu wasu dalilai, wasu ƙara'in, wasu alamu ta ɓangaren ita ko ta ɓangarensa wanda sa wani shakka, to wannan dan ta yi wannan ko ya yi wannan za a iya cewa dalilin da ya jawo kenan. Wato ta kula akwai wasu abubuwa da yake yi yake ɓoyewa, ta ce to sai ta gani. To wannan wani abu ne wanda ya ginu ne akan shakka da rashin gaskiya. Amma ana zaune lafiya, ba ki ga wasu abubuwa daga wajensa ba ko shi bai ga wasu abubuwa daga wajenki ba, ba dalilin zai sa a riƙa wani bincike-bincike, ya shiga cikin attajassus da aka hana. Amma idan miji ya kula cewa ya kula matarsa tana wani take-take, haƙƙinsa ne ko in ce haƙƙinta ne a kansa na ya cece ta daga abin da zai halaka ta. Babu laifi dan ya faki idanta ya ga meye take ɓuɓɓoyewa take ta noke-noke, dan wannan shi zai taimaka masa wajen ya kare ta daga faɗawa halaka, daga lalacewa. Hakanan ‘ya'ya da iyaye da ‘ya'yansu, babu laifi dan uba ya san me ɗansa yake yi. Wannan duk yana daga cikin hanyar Kare iyaye ba a kiransa tajassus. Tajassus shine mutumin da ba wani dalili kawai ka riƙa bin kana so sai ka gano al'aurarsa, amma wanda alhakin kula da shi yake wuyanka, kamar miji, tsakanin miji da mata, mata haƙƙi ne ta abin da miji haƙƙi ne kula da matarsa, kamar tsakanin miji da abin nan uba da 'ya'yansa, wanda duk haƙƙi ne kula da su. To dan ya tsaya ya ga cewa ba su shiga wani hali da ba kyau ba, wannan ba a cewa ya aikata haramun.
To sai wanda yake cewa malam, shin da gaske ne akwai wani aljani da ake kira da danna wanda yake danna mutane idan suna bacci har mutum ya kasa motsi?
Sai dai mutum ya mafarki, mafarki kuma in ya zanto mai ban tsoro ne daga shaidan ne. Ce in ka yi mafarki na ban tsoro irin wani daga shaidan ne. Saboda haka shaidan kai kuma wannan kai zaka sa masa suna, sa masa suna dannau. Dannau kaga harshen ka ne na Hausa. Wannan kuma jin dannewar ana yi wa Balarabe, ana yi wa Bature, ana yi wa Bayarabe, Inyamu, ko duk ana yi wa wani, su ma kuma sai su samu sunan da za su bashi, amma dai ba wai sunan shi ne dannau ba.
To sai da yake cewa da Allah game da mutum idan ya rasu, maimakon a ce Allah ya ji kansa, sai ka ji ana cewa Allah ya jaddada rahama a gare shi.
Allah ya ji kansa din yafi, ko Allah ya masa rahama. Ka ce ya jaddada kamar an yi ka tabbatar kana so a ƙara yin wata sabuwa, wani ba addu'a kake yi ba, amma ka ce Allah ya masa rahama shine rahimahullah ko yarhamuhullah ko Allah ya gafarta masa, wannan haka ya kamata.
To sai wannan take cewa malam, tana so a mata bayani yadda ake isti'aza ta cikin sallah, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tofa a gefen hagu sau uku, kuma sau ɗaya ake yi hakan ko kuwa ana iya karanta karawa duk lokacin da mutum ya sake jin wani abu da yake bijiro masa a zuciya?
To ba zai yiwu ba a ce mutum yana sallah don raka'a sai ya yi ta ya tofa don raka'a, ya zama sallarsa ta zama wasa kuma. A haka san wani lokaci abin yakan bujuro wa mutum, to sai annabi ya faɗi ga yadda za ka yi. To ma ba ana nufin kuma shikenan kawai dan wasuwasi shikenan sai ka yi ta tofi, kuma sallar za ta koma ka fitar da ita daga hayyacinta ta zama wani abu. Na'am.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kinan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله.